Isra'ila ta sanar da za ta dakatar da shigar da kayayyakin agaji a Gaza. Iran ta rataye wani mutum da aka samu da laifin yi wa Isra'ila leƙen asiri. Ukraine ta buƙaci Amurka da ta kawo ƙarshen yaƙin su da Rasha. Kafafen yada labarai na ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa mahukuntan Tel Aviv na shirin hana shigar da kayayyakin agaji a Gaza biyo bayan saɓa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da suka zargi Hamas da yi. Da safiyar wannan rana ta Lahadi, rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da kai wani sabon farmaki a yankin Rafa da ke kudancin Gaza bayan dakarunta sun fuskanci wani harin ta'addanci da ya yi sanadiyar mutuwar sojojin IDF guda biyu. Harin da ke zama irinsa na farko tun bayan cimma yarjejeniyar da shugaban Amurka Donald Trump ya samar, inda kimanin fararen hula 30 suka rasa rayukansu. Harin da ya ritsa da mata da ƙananan yara a sansanin da suke neman mafaka a yankin Khan Yunis. Mahukunta Iran sun aiwatar da hukuncin kisa akan wani mutum da suka ce yana yi wa Isra'ila leƙen asiri a cikin ƙasar. A rataye mutumin ne bayan da kotu ta same shi da laifin leƙen asirin, wanda kotun ta ce tun a watan Oktoban shekarar 2023 yake tuntuɓar hukumar leƙen asirin Isra'ila. Masu bincike sun ce mutumin da aka kama a watan Fabrairun shekarar 2024 ya amsa laifin haɗa kai da rundunar Mossad ta Isra'ila da kuma yaɗa bayanan sirri ta kafar intanet. Wannan shine hukuncin kisa na baya-bayan nan da mahukuntan na Tehran suka aiwatar tun bayan rikicinsu da Isra'ila na kwanaki 12 a watan Yunin da ya gabata. Ko a farkon wannan watan an zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane shida a lardin Khuzestan bisa zargin ta'addancin ƙasa da ƙasa ƙasa da mako guda bayan wani hari da aka kai. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci shugaban Amurka Donald Trump da ya ƙara matsawa shugaban Rasha Vladimir Putin lamba don kawo ƙarshen yaƙin da yake yi da ƙasarsa. Zelensky ya bayyana haka ne a wata hirar da ya yi da gidan talabijin na NBC, inda ya kwatanta ɓarnar da Putin na Rasha ya yi a ƙasarsa da cewa ta fi ƙarfin wacce Hamas ke yi. Zelensky ya gana da Trump a fadar White House ta Amurka bayan buƙatar neman Washington ta samar musu da ƙarin makaman yaƙi don kare kansu. To sai dai Trump, wanda ya sha nana takin amincewa bayar da makaman ga Ukraine, na neman fatan samun maslaha ta diplomasiya. Moscow ta ƙara kai hare-hare a kan ababen more rayuwa na fararen hula a Ukraine a cikin 'yan makonnin da suka gabata, wanda ya bar dubban al'ummar Ukraine da rashin hasken wutar lantarki gabanin sanyin hunturu da ke tafe. An gudanar da jana'izar madugun adawar ƙasar Kenya Raila Odinga bayan shafe kwanaki ana gudanar da bukukuwan tunawa da irin gudunmawarsa a fagen siyasar ƙasar. Odinga ya mutu yana da shekaru 80 a ranar Laraba 15 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki a ƙasar Indiya. Dan siyasar dai ya kwashe shekaru yana fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya a lokacin mulkin kama karya na Daniel Arap Moi, fafutukar da ta kai shi gidan yari da ma gudun hijira. Dubban mutane ne suka yi dafifi a mahaifarsa da ke birnin Bondo a yammacin ƙasar domin jana'izar. Al'ummar ƙasar da dama sun bayyana cewar an yi rashi kuma ba za su manta da irin gudunmawar da ya bayar ga ƙasar ba. Za a iya cewa dai shine ɗan siyasa mafi ƙarfi a zamaninsa a ƙasar ta Kenya, domin Odinga ya riƙe mukamin Prime Minister daga shekara ta 2008 zuwa 2013, amma bai taɓa samun nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa ba duk da yunkurin da ya yi har sau biyar. To masu sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin cikin wannan shiri na ra'ayin malamai, wanda kamar yadda aka saba ke kawo muku al'amuran yau da kullum waɗanda ke faruwa a duniya, musamman waɗanda ke ɗaukar hankali a sassa daban-daban a cikin mako.
A farkon wannan makon da muke bankwana da shi ne Isra'ila da ƙungiyar Hamas suka kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana gwabzawa, ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Donald Trump, al'amarin kuma da ya yi matuƙar ɗaukar hankali a faɗin duniya. Amma fa hankulan sun fi karkata ne ga yarjejeniyar da ta kai ga cimma dakatar da kai hare-haren, musamman ma batun ɗorewar abin da aka cimma da janyewar dakarun Isra'ila daga zirin Gaza, da ma batun da ya shafi kwance ɗamara ga ƙungiyar Hamas a yankin Falasɗinu. To anya yarjejeniyar ma mai ɗorewa ce? Sannan kuma batun sake gina yankin Gaza da ƙasashen duniya za su yi ɗin nan bayan yaƙin, ya abin zai kasance? Ina kuma batun kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci da ƙasashen duniya da dama suka ce ita ce hanya madaidaiciya ga wannan rigima mai tsawon lokaci. Waɗannan da waɗansu tambayoyin wannan shiri na ra'ayin malamai a wannan lokacin zai yi ƙoƙarin dubawa, inda a zauren a halin da muke ciki muna tare da malamai abokan aiki waɗanda suka haɗa da Abdullahi Tanko Bala da kuma Abdullahi Mamman Amadu, sannan akwai Musa Tijjani Ahmad, kana muna tare da Abdulrahim Hassan a zauren kamar yadda aka ji. To malamai, sai mu ce barkanmu da wannan lokaci a wannan shiri.
To barka dai.
To idan za mu fara da halin da ake ciki a zirin Gaza a yanzu, musamman ma lamarin da ke faruwa a halin da ake ciki, inda baya ga kawo ƙarshen yaƙin da musayar fursunoni da aka yi, babban abin da ke faruwa dai shine faɗa da ake gani a yanzu a tsakanin ƙungiyar Hamas da wasu ƙungiyoyi waɗanda ke riƙe da makamai. To misali Abdulrahim Hassan, ana iya cewa kenan har yanzu tsugune bata ƙare ba wajen samun zaman lafiya a zirin Gaza ɗin nan?
Tabbas abin da za a iya cewa kenan, ko baya ga cewa ma za a iya cewa abin da ma yake faruwa kenan, saboda matakin farko dai wannan yarjejeniya dama gaskiya dukkanin ɓangarorin sun yi ta ne saboda su cimma wasu manufofinsu na farko, wanda su ɓangaren wato Hamas abin da suke buƙata shine a tsagaita buɗe wuta saboda a bawa 'yan Falasɗinu damar masu ficewa su fice, waɗanda suke mutuwa saboda rashin kayan agaji a bada dama a shigo da kayan agaji. Su kuma Isra'ila a nasu ɓangaren matakin farko abin da suke buƙata shine waɗanda aka yi garkuwa da su su tabbata an sake su. Idan aka sake su, garuwaki da ke hannu su ma a kammala mi wato ba su. Abin da ya sa na faɗi haka shine za ka ga akwai sharuɗa da aka gindaya. Dukkanmu duk waɗanda ke bibiyar waɗannan abubuwa sun san cewar da wuya, saboda an tsaurara waɗannan matakai, kowa ya amsa ne, amma cika su ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka idan aka gama wannan matakin farko, kowa ya cimma burinsa na farko, an tsagaita buɗe wuta, an shigo da kayan agaji, su Isra'ila sun karɓi mutanensu, to abin da zai biyo baya shine abin da muka fara gani kwanaki kalilan bayan sanya hannu da Donald Trump ya yi a Masar, na cewar idan fa Hamas suka ci gaba da kai harin sari kanoki, to babu shakka zai ɗaga birki a kan matakin hana yaƙin nan da yawa Isra'ila su ci gaba da lugudin wuta har su ƙarasa abin da suka fara. Kalaman da shi shugaban Amurka Donald Trump ya amfani da shi kenan jim kaɗan bayan cin wannan yarjejeniya. Me kuma ya faru a lokacin na an so ganin wasu ne ƙungiyoyi da ake ganin kamar 'yan Hamas ne a cikin Gaza suna kai harin sari kanoki, ake cewa suna kama waɗanda suke mara Isra'ila baya suna kashe su. Wa yake da tabbacin cewa 'yan Hamas ne? Babu. Saboda haka ko da ma wasu ne daga waje za su iya su shirya wannan dama, kuma san irin wannan yaƙin babu yadda za a ce an gama komai da komai a hankali. Saboda haka ko da ledan fiya wata ne ya fashe yanzu, za a ce ai Hamas ne take kai hari, don haka sun saba yarjejeniya. Idan aka gama komai za su ce to shikenan, za mu ci gaba da kai farmaki.
To daga cikin manufofi 20 na samar da zaman lafiya da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar, akwai batun kwancewa ƙungiyar Hamas ɗin nan ɗamara. Shin wannan abu ne mai yiwuwa, misali Abdullahi Mama?
To Muntaka, zan iya ce abu ne mai yiwuwa idan aka yi la'akari da cewa shi shugaban Amurka Donald Trump a yanzu yana da labari ciki da waje na irin yadda Isra'ila take kakkarya lago ko kuma dukkanin wasu masu iya tallafawa ƙungiyar Hamas, ya kasance a bayyane ko kuma a ɓoye. Al misali, ƙungiyoyi waɗanda suke yankin waɗanda ake ganin kamar masu tsatsauran ra'ayi ne, dukkaninsu ba inda Isra'ila ba za ta iya ta kai hari ba, kuma galibin waɗannan ƙungiyoyin dukkaninsu shugabanninsu sun faɗa walau ƙarƙashin bom ɗin Isra'ila ko kuma ta yi sanadi na ji musu rauni, ko kuma sun gudu daga wajen suna ɓuya bayan da za a yi su fito har a gansu, balantana ma har su dafa wa ita wannan ƙungiya a bayyane. Al misali, abin da ya faru a Lebanon, abin da yake faruwa a Yemen misali, a Syria, abubuwan da suke faruwa dai a yankin. Isra'ila tana kai farmaki ga shugabanni, ƙwararren shugabanni da ƙungiyoyin. Saboda haka ba wata ƙungiya da a yanzu za ta iya ta dafa wa ƙungiyar Hamas in dai ba da addu'a ba. Saboda haka kenan ƙarfin su ya rage. Kenan tunda ba ta da ƙarfi da za ta iya samu daga waje, bayan an caccake ta wajen shekara 2, bayan an kai farmaki a duk inda suke, bayan duk maɓuyarsu na ma ƙarƙashin ƙasa an je an zuba ruwa, bayan duk waɗannan abubuwan da aka yi, zan iya in ce batun da Donald Trump yake yi tabbas ne zai zama gaskiya, kuma Hamas ba ta da wani ƙarfin yanzu da za ta iya ta ce ta ja da ko da wani kamfani ne na masu gadi wanda dai Isra'ila za ta dafa ko kuma wasu ƙasashe na waje, saboda ba ta da wannan ƙarfi. Don haka kenan tabbas ne za su iya ba da makamai, dole su sallama, don idan ba haka ba gaba ɗayan su kashe su za a yi.
Abdullahi Tanko Bala, Isra'ila ta ci alwashin cewa ba za ta ƙyale ƙungiyar Hamas ɗin nan ta riƙe iko da zirin Gaza ba, abinda shi ma shugaban Amurka Donald Trump ya yarda da shi kenan, yadda waɗansu wato bayanai ke nunawa ra'ayoyi ne na mutane da dama a waɗansu sassa na duniya. Ya kuke ganin wannan takaddama ta shugabanci za ta iya yin tasiri musamman wajen samun zaman lafiya kuma akasin haka a zirin Gaza?
To, wannan gaskiya abu ne mai sarƙaƙiya. Amma kafin na yi bayani akan wannan ɗin, ina son ɗan ƙara haske kan tambayar da ko kuma bayanin da Abdullahi Mama Ahmad ya yi yanzu na batun kwance ɗamarar Hamas. Hamas ta ɗauki batun gwagwarmaya da makamai a matsayin wata madogara ta wanzuwa. Kuma duk da sun nuna cewar su ma suna da aniyar miƙa makamansu, amma sun ba da sharaɗi. Sharaɗin ya kasance ba bai haɗa da manyan makamai ba. Misali, za su ba da irin ƙananan makamai ko bindigogi da sauransu. Saboda suna fargabar idan duka suka ba da makaman nasu, to kuma me ya rage musu? To saboda haka batun cewar za a iya kwance ɗamarar su gaba ɗaya, Hamas fa ba wace mutane bane kaɗai. Hamas aƙida ce. Idan ko da babu ba mutanen yanzu, wannan an riga an dasa a cikin zukatansu, ya riga ya zama jini da tsoka. To saboda haka kwance musu ɗamara baki ɗaya gaskiya wato ko da zai yiwu za a jima. Wannan shine. Sannan abu na biyu, kai mun tambaya game da cewar Benjamin Netanyahu ya lashe takobin cewar ba zai bar Hamas su riƙe wani iko a Gaza ba. To idan muka yi waiwaye za ga cewar Hamas tun shekarar 2007 aka yi zaɓe na demokuraɗiyya, Hamas ta ci zaɓe. Kuma tun daga wannan lokaci take riƙe da ragamar Gaza, musamman abin da ya shafi 'yan sanda da fannin shari'a da kuma al'amuran cikin gida. To in ka ɗauki daga shekara 2007 zuwa yau, aƙalla shekara wajen 18 kenan. To mutumin da ya riƙe wuri shekara 18 da mutanen da suke wurin kuma su suna ganin cewa suna ƙara haƙƙinsu, suna kuma kyautata musu. Lokaci guda ka ce ba za su riƙe wani tasiri ba, za su yi wani tasiri ba. To wa zai yi? Sannan a waje guda kuma Netanyahu bai yarda da hukumar gudanarwar Falasɗinawa ba, wadda take ƙarƙashin jagorancin Mahmud Abbas. Cewa su ma bai yarda da su ba, za su riƙe wani matsayi a Gaza ba. To idan ka ce Hamas ba za ta riƙe matsayi a Gaza ba, hukumar gudanarwar Falasɗinawa ita ma ba za ta yi mulkin Gaza ba, to wa zai yi? Shawarar da ake barawa a wannan jadawalin Trump ɗin na matakan 20 da ya bayar shine a ɗauko wasu da suka kira technocrats a turance, wato ma'ana wasu wato kamar 'yan boko ko masu ma'aikatan gwamnati. A zaɓo su daga wurare daban-daban a zuwa kawo su. Babu yadda za ka ɗauko mutumin da ba ɗan yankin ba, kamar yadda ake ba da Ake so a ɗauko wasu daga waje ɗin. Falasɗinawan sun nuna tarjiya to ba su yadda a kawo musu Tony Blair a matsayin gwamna a Gaza ba, alal misali. To, ka hana Falasɗinawa ce ba za su riƙe matsayi ba, ka hana ga Hamas ba za su riƙe matsayi ba, babu shakka wannan ba ɗauko hanyar da za a samu daidaito ko maslaha a ci gaba ba. Wannan wani abu ne wato ake kamar tufka da warwara. Nake ganin cewar gaskiya akwai sake idan har ana son samun zaman lafiya.
To amma yanzu ya kake ganin, shin wane ne zai iya riƙe wannan zirin na Gaza misali?
Riƙe zirin Gaza hukumar gudanarwar Falasɗinawa su ya kamata, saboda an yarda cewar su ne misali mafi ala a gwamnatin da aka yi, su suke riƙe da yankin gaɓar yamma. To amma kada ka manta Isra'ila tana da buri ko tana da wani muradi a yankin gaɓar yamma, wanda idan har za a ba su dama, to kaga abin da Isra'ila take so ta yi da wannan wuri ba zai samu ba. Shi kuma yana son ya bi, shi Netanyahu kenan, yana son bi duk matakan da zai iya ɗauka na shigar da wani yanki na gaɓar yamma a cikin Isra'ila, wanda duk abin da ake so a yi na kafa ƙasashe biyu da za su zauna daura da juna da tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa ba zai yiwu ba. To saboda haka idan har ana son sulhu na tsakani da Allah, to dole ne ka bar 'yan yankin ko a shigar da su, in ma za ka gauraya da wasu, to zamanto da su za a yi mulki.
To Musa Tijjani, batun sake gina zirin Gaza ɗin nan bayan yaƙi, ya kake ganin za a iya tafiyar da shi alal misali, ma'ana da yadda aiwatar da aikin zai iya tafiya ganin ka?
Kusan kamar yadda aka yi gabatar da jawabi, batun sake gina zirin Gaza ma abu ne mai sarƙaƙiya sosai. Musamman suwaye za su gina zirin Gaza. Shin 'yan kwangila ne za su gina zirin Gaza daga cikin yankin ƙasar Falastinu? Ƙasar Isra'ila ce 'yan kwangilanta da 'yan kasuwa su za a baiwa sake gina zirin Gaza, ko kuma ƙasashen duniya, ko Majalisar Ɗinkin Duniya, ko Amurka, ko kuma su masu shiga tsakani? Saboda kowa yana da ra'ayi da buri na musamman 'yan kasuwa, hamshakan 'yan kasuwa waɗanda suke na ƙasa da ƙasa, waɗanda suke da burin sake gina Gaza. To akwai abubuwa da ya shafi harkar kasuwanci sosai da al'amura da suka shafi tattalin arziki. Abu ne mai sarƙaƙiya, dole ne sai an zo an fasalta su waye ma za su gina zirin Gaza. Gina zirin Gaza ba zai yiwu ba, dole sai an tabbatar da shugabancin Gaza. Musamman zancen hukumar gudanarwar Falasɗinawa, shin su ne za su jagoranci yankin ko kuma ƙungiyar Hamas da ke riƙe da madafun iko tun daga shekara ta 2007? Waɗannan abubuwa ne waɗanda duk sai an warware waɗannan abubuwa da ake kira gray areas kenan kafin a kai ga batun ma sake gina a yankin na zirin Gaza. Kamar yadda Abdullahi Tanko Bala ya faɗa, Hamas aƙida ce, warware aƙida abu ne mai sarƙaƙiya, mai wuyar sha'ani. Kafin a harin ranar 7 ga watan Oktoba, aƙalla akwai mayaƙan Hamas 30,000 zuwa 27,000. Ina suke, ina suka makale, ya tasirin sai yake a yanzu? Duk da Isra'ila tana cewa a hare-haren da ta kai ta kashe akalla guda 17,000 zuwa 16,000, to ina sauran? To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda sai an zauna an fayyace su a tebur, an warware dukkanin takaddama da ke faruwa a yankin na Gaza kafin a kai ga shigowar su waɗanda za su sake gina yankin, ta yadda za a ci gaba da gudanar da al'amuran da suka shafi ilimi, zamantakewa, harkar lafiya da makamantansu. Don a halin yanzu akwai ƙwararrun likitocin yankin da suke tsare a fursunonin Isra'ila, har yanzu ba a kuɓutar da su ba. An saki fursunonin yaƙi akalla 2,000, amma irin kamar ƙwararrun likitan nan Abu Safiya, irin su Barbuti, waɗanda ƙwararru ne a ɓangaren harkar lafiya da kimiyya, duk suna tsare. To kaga duk irin waɗannan dole ne idan za a sake gina Gaza akwai buƙatar ƙwararru dangane da al'amuran da suka shafi kimiyya, harkar lafiya, harkar ilimi da makamantansu.
Na'am. Abdulrahim Hassan, batun wato yankin Falasɗinu kuma hukumar gudanarwa a yankin Falasɗinu ɗin nan.
Amma ni kafin mu je ga batun yankin tambayar da za ka yi Abdulrahim, abinda ban zan ce ban yarda da shi ba nan kamar da Musa yake magana. Mun yarda cewa Hamas aƙida ce, kamar yadda sauran ƙungiyoyi suka yi tasiri a wasu ƙasashe irin su Lebanon, Hezbollah, irin su Houthi da suke Yemen, su ma suna gwagwarmaya da makamai, aƙida ce, amma kuma suna shiga a dama da su a fagen siyasa. Idan ka yi la'akari da matsayin da Hamas take a yanzu, yana magana 30,000 da wani abu waɗanda Isra'ila ta ce ta kashe fiye da 10.
Sauran mutanen nan duk suna a gidan yari a Isra'ila. Ragowarsu kuma sun gudu. Ragowarsu suna riƙe da makamai. A yanzu waɗanne irin makamai ne ita